Gatanan gatananku ta zo mu ji ta, namu ne. A can wani garin Mazarƙwaila akwai wani yaro sarkin zaƙi mai suna Mus'ab. Mus'ab yana da wani aboki mai suna Hanif. Ana kiran baban Mus'ab sarkin zaƙi saboda ya fi kowa yin kayan zaƙi a garin. Mus'ab kullum yana zuwa ya ɗauki abokinsa Hanif domin su je daji shan zuma. Ana nan Hanif in dai suka je wannan daji sai su kunna abin hayaƙi domin su kori wato ƙudan zuma don su ɗebi ruwan domin su je su sha. Haka suke yi kullum kowane lokaci. Ana nan ba da daɗewa ba sai mahaifiyar Mus'ab ta rasu. Rasuwar ta ke da wuya, kishiyar wato mahaifiyar Mus'ab kullum sai ta dinga bashi azaba da wuya. Amma ɗan kishiyar babar Mus'ab mai suna Aliyu yana matuƙar son Mus'ab sosai, baya nuna masa ƙiyayya ko kaɗan. Wata rana Aliyu ya kira Mus'ab shi da abokinsa, yake ce musu, yau zan raka ku shan zuma. Sai Mus'ab ya ce, a'a, ni fa ina tsoron mahaifiyarka. Aliyu ya buɗe baki ya ce, ba komai, ba za ta yi faɗa ba ko kaɗan. Daga baya Mus'ab sai ya amince, ya yadda da cewar Aliyu ya biyo su su je su shawo zuma kamar yadda suke zuwa kullum da shi da abokinsa. Lokacin da Mus'ab suke tattaunawa da shi da wato Aliyu ƙaninsa, a ce akwai wata magulmaciya wacce ta ji abin da suke tattaunawa a kai. Sai ta kwashe ta je ta gaya wa mahaifiyar Aliyu, sai take cewa, kin ga Mus'ab da shi da abokinsa Hanif za su ja ɗanki zuwa daji domin su je su hallaka shi. Babar Aliyu tana jin haka sai ta ce, a'a, to menene kenan abin da ya kamata a yi, menene za a yi? Da ‘yar ziga ta samu ƙofa sai ta ce wa mahaifiyar Aliyu, akwai mafita, ya kamata ki tashi ki shirya domin akwai wani hamshakin boka wanda ya kamata mu je wajen shi mu gaya masa dukkanin abin da yake faruwa domin ya hallaka Mus'ab. Mahaifiyar Aliyu tana jin haka sai ta abin ya bata tsoro, sai ta ce a'a, ita dai wannan abu yana firgita ta kuma yana bata tsoro, ba za ta iya kashe mutum ba, amma idan da wata hanya to ta ɓullo da ita domin su bi wannan hanyar ba ta kisa ba. Matar ta ce mata, idan har biki kashe wannan yaro ba, to ki sani cewar sai ya zo ya fi ɗanki arziki domin ya fi shi ƙashin arziki. Da jin haka, maman Aliyu sai zuciyarta ta karye, sai ta amsa wannan buƙata ta wannan mata da ta zo mata da ita. Suka tashi suka shirya, suka nufi hanya zuwa inda wannan boka yake a zaune. Suka je suka yi wa boka bayani ɗaya bayan ɗaya da irin abin da yake faruwa. Nan take boka ya ɗauko ƙullin magani ya ba su. Ya ƙare musu bayani akan cewa idan har Mus'ab ya ɗauki wannan wato nono ya sha, to Mus'ab zai bar duniya, ba zai ƙara numfashi a duniya ba, buƙatar su za ta biya kuma za su cimma burinsu da dukkanin abin da suke so a kan Mus'ab. Da suka dawo gida, maman Aliyu sai ta dama fura ta zuba magani kamar yadda boka ya umarce ta da shi. Ta dama wannan fura sai ta je ta ajiye wa Mus'abu nashi, ɗanta kuma sai ta ajiye mishi nashi a kan randa. Mus'ab da Aliyu bayan sun dawo gida sai aka nuna wa kowa tashi furar tasa. Mus'ab ya ɗauko tashi, Aliyu ya je kan randa ya ɗauko tasa domin ya sha. Mus'ab ya zauna domin shan furarsa sai ya ga maman Aliyu ta zuba masa ido har ta ne masa wasa da dariya. Ganin haka, Mus'ab sai jinin jikinsa ya bashi, sai ya ce bari ya fita waje domin ya sha wannan fura. Fitarsa ke da wuya sai ya samu wani ɗan akuya a waje, sai ya ɗan zuba masa wannan fura. Ɗan akuyan dandanan ya shanye wannan fura da aka ɗan zuba masa. Daga sha ba da jimawa ba, ɗan akuya ya faɗi ƙasa matacce. Da ganin haka, Mus'ab sai ya firgita, sai ya haƙa rami sai ya zuba wannan fura, sai ya kwanta ya yi masho-masho kamar ya mutu. Ba da dadewa ba mahaifiyar Aliyu sai ta fito, sai ta ga wato Mus'ab a kwance kamar wanda ya mutu. Ba ta san lokacin da ta yi ihu da murna ba, take cewa yauwa, tunda aka haifi wannan yaro.
Nake neman ganin lokacin da zan ga bayan shi, amma ban samu nasarar yin haka ba sai yanzu. Amma wannan boka aikinsa ya ci kuma aikinsa yana yi. Ba da daɗewa ba sai ta ɗauki Mus'ab zuwa bayan gari, ta je ta wurgar da shi. Ba ta nemi a yi masa sutura a binne shi ba saboda tsabar ƙiyayyar da take wa Mus'abu. Sai ɗan uwansa Aliyu ya zo yake tambayar ta cewar ina ɗan uwansa Mus'abu yake. Ta kasa yi masa bayani, da ƙyar da ƙyar ta yi masa bayani akan cewar baya nan, amma ya ɗan yi wata ‘yar tafiya. Aliyu bai gamsu da maganar da mahaifiyarsa ta gaya masa ba, sai da ya fito wato zuwa daji neman ɗan uwansa Mus'abu. Yana tafiya cikin daji yana waƙa, yana tafiya yana waƙa. Mus'abu yana jin shi, amma dai bai mai masa da wato waƙar da Aliyu yake yi ba. Aliyu ya koma gida cikin tashin hankali da firgici, ya samu mahaifiyarsa ya ce shi ba zai ji daɗin rayuwar nan ba, kuma ba zai iya rayuwa ba tare da ɗan uwansa Mus'abu ba. Ina jin daɗin comment ɗinku da annishuwa. Ku ci gaba da danna min subscribe game da alamar ƙararrawa domin samun littattafai na daban-daban da zarar na ɗora. Abokin Mus'ab wato Hanif ya shiga tashin hankali matuƙa domin komai daina masa daɗi yayi saboda rashin abokinsa kuma amininsa da ya neme shi ya rasa. Hanif ya tashi ya je wajen babarsu Aliyu, sai yake tambayar ta yake cewa ina ɗan uwana yake abokina? Sai ta daka masa tsawa ta ce ban sani ba, ka tashi ka bani waje. Ya ce mama, dan Allah ki taimaka ki gaya min inda ɗan uwana yake, domin babu shi ba zan iya rayuwa ba, shi ne rabin jikina. Ta ƙara masa da cewar ban sani ba, ka tafi gaba da lahira ma, ni ba abin da ya dame ni kuma ba damuwa na ba ce. Ya tafi zuciyarsa cike da baƙin ciki. Haka ya fito ya nufi daji domin ya je ya nemi ɗan uwansa wato kuma abokin shi. Sai ya haɗu da wani yaro ya haɗa gwiwa da kai ya yi tagumi. Sai ya tambaye shi, yaro, me yake damunka? Ɗagowar da zai yi sai ya ga abokinsa ne Mus'ab. Sai Hanif ya tsorata. Sai Mus'ab ya ce kada ka tsorata, ni ne dai abokinka Mus'abu, zo mu je mu zauna. Suka je suka samu waje suka zauna, ya gaya wa wato Hanif dukkanin abin da yake faruwa. Sai suka yanke shawarar cewar daga nan ma kawai za su bar gari saboda mugun hali irin na mahaifiyar Aliyu. Sai suka nufi wato wani gari mai babbar kasuwa, ga dausayi, ga filayen noma manya-manya, sai wanda ka zaɓa. Sai aka yi sa'a dukkaninsu masu ƙoƙari ne, saboda tsabar ƙoƙarin da suke da shi ne har suka fito ma neman arziki. Haka suna cikin nema ba a shekara ba sai suka samu dukiya mai tarin yawa, wanda a cikin garin an daɗe ba a samu waɗanda suke da dukiya kamar wannan ba. Ana nan ana nan, bayan wasu shekaru Hanif da abokinsa Mus'ab sai suka yanke shawarar cewar ya kamata su ɗan waiwaya garinsu domin su je su ga gida. Faɗin haka ke da wuya sai aka ɗebo dukiya mai tarin yawa aka zuba a kan dawakai, suka nufi hanya domin zuwa garinsu ganin gida. Suna zuwa sai Mus'ab ya hangi mahaifiyar Aliyu cikin tashin hankali da kuma mummunan talauci, shi kuma Aliyu bai ajiye komai ba, bai da arzikin komai a tattare da shi. Nan take Mus'abu ya ɗauko dukiya mai tarin yawa ya ba wa ɗan uwansa Aliyu ba tare da ya yi tunanin abin da mahaifiyarsa ta aikata masa ba. Haka mahaifiyar Aliyu ita ma ya ɗauko dukiya mai tarin yawa ya bata. Nan ne fa suka shirya, wato Mus'ab da abokinsa Hanif suka shirya domin cewar za su koma garin da suka fito don ci gaba da neman arzikinsu. Mahaifiyar Aliyu kullum ta zauna sai ta tuna irin ƙetar da ta yi wa Mus'abu da irin rashin tausayin da ta aikata mishi da kuma irin arzikin da ya zo mata da shi har cikin gida. Abin kowane lokaci yana damunta, tana matuƙar baƙin ciki da wannan al'amari, sai da dai ta je ta nemi wato Mus'abu domin neman gafararsa. Mus'abu mutum ne mai tausayi, ga mutunci ga imani. Bai wata wata ba saboda ya ɗauka dama ita ma mahaifiyarsa ce, sai ya yafe mata dukkanin kurakuran da ta aikata masa. Mus'ab ya ce, na ɗauke ki tamkar mahaifiyata, da ke da mahaifiyata babu wani bambanci a tsakaninku, na yafe miki dukkanin abin da kika yi min.
Ƙarshen wannan littafi nawa kenan da nake kawo muku. Shi yasa aka ce in za ka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai gwargwado, in ba haka ba, in ka haƙa shi da girma, watan wata rana kai ne wanda za ka iya afkawa ciki. Masu kallo da saurare, ku biyo ni ta comment section domin na.